Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Ƙuruciyar Minal, kashi na 49. Wanda Misonti Clobanti ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel na YouTube mai suna Hausa Novels domin nishaɗinku. A asibiti kuwa Aish ta sha filasta a mazaunai, sannan kar ta dinga zama side, sai dai kwanciya ko tsayuwa. Tafiya ma gwale-gwale take yi kamar 'yar kaciya. Wayarta ta ɗauko daga miss call a ciki har da naɗa iskan mijinta. Wai ya dawo daga Mali. Tun shekaru 5 da suka wuce ya tattare ta rikicinsa ya tafi neman mata da harkar gaban shi. Da sunan kasuwanci sai da ya kwaso ƙanjamau tukunna ya lallaɓo ya dawo. Bayan sun kammala wayar ne ta ga cewa wata namba ta mata miss call, kira ta yi bugu biyu aka ɗauka. Tare da faɗin, "Barka da warhaka Hajiya Ayush, ashe ba baki dai canja lamba ba?" Ayush ta ce, "Wai wa ke magana?" Dariya aka yi ta ɗaya ɓangaren, ta ce, "Su Ayush manya karo nawa ne har kin manta da Sumayya?" Ayush ta ce, "Wace Sumayya kuma?" Ta ce, "Dai guda da kika sani, 'yar lesbian, yanzu kuma magajiya ce." Dafa goshi Ayush ta yaranta ta ce, "Mutum na fama da wata matsala sai wata ta kunnu." Daidai lokacin mamanta ta turo ƙofa ta shigo ɗakin da take. Hakan ya sa ta dawo daga tunanin da ta shiga ta ce, "To Sumi kike kowa ya aka yi?" Sumi ta ce, "Ya aka yi? Lokacin da ne miki aiki ai ba cewa kika yi idan kin samu cewa ba cewa kika yi idan kin samu da ni za a raba ba. Jinin shiru ya sa na share na bar kasona tare da ke a matsayin ajiya. Yanzu kuwa fatara nake, babu kasuwa sosai, don haka so nake ki bani." Aisha ta ce, "Turo account number." Sumi ta ce, "An ce miki cikin sauƙi zan karɓa na wuce, ai wallahi gidan da kike nan zan zauna, ki ma san yadda za ki yi ki shigar da ni." Aisha ta kunduma ashar ta ce, "Ni bari in kashe wayar magatsiya." Sumi ta ce, "Wallahi ko baƙar magana kika ƙara yi min, wallahi sai na zo na yi miki tone-tone." Iska Ayush ta fesar ta ce, "Na ji, zan ga yadda zan yi." Sannan ta kashe wayar baki ɗaya. Momi ce ta ce, "Waye?" Ayush ta ce, "Waye kuma banda waccan 'yar iskar, wai ita Sumi." Momi ta ce, "Wace kuma Sumi?" Ta ce, "Wannan 'yar iskar wacce ta yi min aiki a kan Zakiya, ta yi ƙoƙarin kwanciya da ita." Tattaunawa suka ci gaba da yi na yadda za su tsere daga tarkon Sumi. Da daddare Zayya tana kwance ta rufe rabin jikinta da bargo. Ta ji Sahir ya shigo, likimo ta yi tana kallon shi wajen jakarta kafin ya dawo ya kwanta. Bayan minti 5 ta tashi da sauri ta dubi cingam ɗinta yana wani fefa ta gani wanda ba ta san da shi ba ta ɗauka. Muryarsa ta ji ya alaƙaƙai. "Dama dan Daddy ya yi aure na aure ki, ba don raina ya so ba." Gabanta ne ya faɗi, hannu na ruwa, idon ta ya ciko da ƙwalla ta ce, "Saki na kai?" Ya ce, "Duba ki gani ko guda nawa ne." Sannan ya yi kwanciyarsa ko a jikinsa. Ƙafarta na rawa ta ɗosana mazaunanta a kan gado ta buɗe fefa, ido shame-shame da hawaye. Ta karanta kamar haka. "Zayya manyan mata, gara ma ki tashi don na san ba bacci kike yi ba. Gaba ɗaya gadin cingam kike. Kar ki ɗauka da na aure ki contract ɗinmu ya ƙare. Dole ki ƙarashe, don haka so nake yanzu ki haɗo min shayi." Tana gama karantawa ta yi kicin kicin da ido duka ta kawo mashi. Ya kauce yana dariya ta buge hannunta. Ƙafa ta sa ta ture shi da kan gadon ya faɗi a ƙasa. Ta ce, Idan na ga dama gadon ma ɗaga shi zan na buga ma. Kuma ba zan haɗo shayin ba." Kwanciya ta a tsakiyar gadon ta juya masa baya, murmushi mai sauti ya ce, "Idan nan da minti 5 ya cika ban ga shayi na ba, kin san ɗalibai. Kin san student ID card ɗinki yana wajena. Kaiwa zan yi a ce an tsinta.
Kuma in ce a kulob ɗin hotel na samu kamun ya ƙarashe maganar. Har ta isa bakin ƙofa. Ya tsakiyar hannu ta nuna mashi alamar zagi. Sannan ta fita tana shiga kicin ta samu Sala da Safwan a bakin firij. Suna lobewa tsaki ta ja ta ce, "Dala malamai ku tafi ɗakin ku." Sala ta ce, "Sista Allah ya isa kin kalle min ƙirji." Zayya ta ce daɗin abin shekara ɗaya da ya wuce ma tare muke wanka. Duk da an hana mu sannan ta ci gaba da harkar gabanta. Washe gari Monday wato Litinin aka sallamo Ayush ko da ta dawo su Zayya sun tafi makaranta. Dare ɗakinta ta wuce sannan me amma me ta shiga ta fara jin kukan jarirai. Hakan ya sa babu shiri ƙafa a farfalle kamar tafiyar Baba Ari ɗan wasan Hausa ta fito da gudu ta koma mota ta ce Sumi tuƙa mu je wajen mugu. Maza kai ni wajen boka mugu don wallahi akwai matsala. Ya taimaka min dama na daɗe ban ji daga gare shi ba. Bayan tafiyar awa 2 suka iso lokacin Ayush ta yi lubus dan ba zama sai kwanciya a karkaci shi ma. Taimaka mata Sumi ta yi suka shiga ta baya. Baya suna gafaran ku dai subhanallah suka ji ana faɗi. Ayush to ku ji wata sabuwa ko ɓatan kai muka yi bokan yana ganin ta ya gane ta. Ya ce Aishatu dakata daga nan idan har kin san da mummunar niyya kika zo dan ni Allah ya shirye ni. Ayush ta ce taimaka boka taimaka. Datse ta ya ce ni ba boka ba ne yanzu gardi ne na makarantar allo. Datse shi ta yi ta hanyar cewa ni mugu duk wannan zancen da kake. Yaushe ma nake da imani balle na kama sunnar da na bar bidi'a. Ya ce ke ba sunana mugu ba Salmanu nake a taƙaice. Ni ne mai sunan Salman Farisi. Ta ce to komawa kake ba Salmanu ba ni dai. Taimaka wallahi kukan jarirai nake ji a ɗakina. Ya ce ai sai ma kin fara ganin su ai duk wanda muka yanka ne. Ni ma nan da kike gani na ina fara jin su na tuba. Dan na gano an samu matsala ki ga kawo tuba wataƙila. Allah ya sa ki ji ƙanshin rahama ko da baki ganta ba. Kuka ta fara ta ce kash ba wani taimaka da kake sai rura wuta ke Sumayya muje. Miƙewa suka yi suka fita tana nazarin inda za ta samu sabon boka. Ko da suka dawo Sumayya ta ce to ko wani aikin na yi miki za a ƙara. Ko wani aikin zan yi miki za a ƙara da kuɗin safa. Ayush ta ce ba matsala tana shiga ya leƙa ɗakin amma har yanzu kukan jarirai take ji. Haka ta ƙanƙame hannun Sumi har ta yi bacci. Sumi ta samu Momi ta faɗa mata abin da ya faru. Momi cikin mamaki ta je ɗakin tana kalle-kalle amma bata ji komai ba ta ce Kabibiya kalle-kallen fim ya janyo don gobe sai ta je ta ga kurwa. Yazid kam cewa yayi ba za shi aiki ba yana maƙale a wajen Minal. Ya yi wa Jamal waya cewa a nemi gurbi a bawa Sabir mai gadi aiki sannan a kashe. Ya kashe wayarsa cikin hakan ne suka ji hayaniya ta bayan windo ɗinsu. Ta kasa leƙa suka leƙa suka ga Ayush ne da wata amma da alamu Ayush a firgice take. Minal tana tuntuɓe ta kunna CCTV footage ɗin suka kalli komai. Minal ta ce na samu idea. Yazid ya ce na me ta ce tunda dai bisa alamu aljanu ne suke bibiyar ta. Dole za su hana ta bacci da daddare, da rana kuma sai mu dinga yi mata kurwa tunda kaji dai abin da mahaifiyarta ta ce. Kaga sun yarda akwai kurwa kenan. Kaga kawai kowa kallon taɓaɓɓiya zai dinga mata. Daga nan za mu san abin yi. A makaranta kuwa Zayya suna shigowa aka fara kallon sabon mota don ba a san shi ba saboda ba wannan motar ya zo ba a karan shi na farko. An siya musu sabbin mota saboda sun yi aure kankace me. Labari ya karaɗe an kawo sabuwar ɗaliba. Motar na tsayawa kowa ya da ido amma me Zayya ce da Sahir suka fito hannu maƙale da juna duk da komin tsininta yake yi.
Ta aika masa rara alamun za ta rama. Har hostel ya raka ta suka yi sallama. Ashe Yonsil da Halsi suna hango su ta windo. Don haka second floor suke. Tana shigowa sai da gabanta ya faɗi ganin mutane biyu sun kafe ta da ido. Da sauri suka zauna da ita a bakin gado. Suka ce, "Dama a wajen Mr. Handsome kika yi weekend ɗinki bayan kin sanar da mu cewa auren mamanki za ki je?" Ta ce, "Da farko dai addinin ya hana mu kwana a gidan saurayi. Na biyu kuma labarin dogo ne." Zama suka gyara. Suka ce, "Mun shirya ko zai kai mu isha'i." Dungure kansu ta yi ta ce, "Ajin fa?" Suka ce, "Ki mana alkawari za ki ba mu labari." Ta ce, "An gama." Sannan suka shirya suka wuce. Bayan sun dawo daga aji ta labarta musu yadda aka yi ta har inda aka ɗaura auren. Shewa suka yi suka ce, "Mu dai ki ba mu tsarabar mu." Ɗauko ma kowa nata ta yi daidai lokacin cingam ya faɗo. Yuwansil ta ɗauka, dama ita uwar ɓari ce, babu ruwanta. Komai ya zo faɗa take. Ta ce, "La, me nake gani a nan?" Zayya ta saurin wacewa ta tare da cewa, "Ba ni cingam ɗina." Tafawa suka yi da Halsi. Ta ce, "Kai, amma kin raina mana. Ai baki cika alkawari ba tunda baki ba mu labarin ɓangaren nan ba. Shine da rainin hankali muna ganin kwadon ɓaro-ɓaro ki ce mana cingam." Dan ya mutsa fuska ta yi ta ce, "Me?" Halsi ta ce, "Ƙwarai." Zauna da ita suka yi tare da ba ta bayani filla-filla. Kamar zakanya haka ta miƙe ta danna masa kirarin gimbi ya ɗauka. Cikin tsokana ya ce, "Matata, kin yi missing ɗina ne?" Kamin ya ƙarasa ta ce, "Idan na ƙara jin kalma ɗaya daga gare ka, lahira za ta yi baƙo. Wato da gangan ka ce na taho da wannan abar makaranta ko? Yanzu idan da principal ta gani me zan ce? Bar ma ka gani, yanzu yanzu zan zo in same ka." Yohansil ne ta yi saurin karɓar wayan ta kashe suka sa ta a tsakiya. Dungure kanta Yohansil ta yi ta ce, "Kina da hankali kuwa?" Halsi ma ta dungure ta ta ce, "Mijin kike ma ihu?" Yohansil ta dungure ta ta ce, "Kuma don iskanciyar da cewa za ki kashe shi." A tare suka sake dungure ta suka ce, "Daga yau abin da muka ce ki shi za." A gida kuwa Aish ta samu ta fito da kunna kallo, amma me abin da ya fara bayyana shine horror film. Cikin tashin hankali ta saki remote tare da kashe socket ɗin ta koma ɗaki da gudu. Bata fito ba sai bayan magariba da yunwa ya sako ta a gaba. Dan sanda take taka babu kowa a falon kuma akwai duhu, a hankali ta kunna wuta. Wani abu tare ya gifta a cikin kicin ɗin, gabanta na dukan tara-tara. Ta san sanda ta shiga amma bata ga kowa ba. Shayi ta fara haɗawa kawai wuta ya ɗauke, ƙofar kicin ɗin ya rufu da ƙarfi. Ta tsala ihu ta taho da sauri. Ta ja ƙofar amma a rufe. Kuka ta fara yi sai ta ji ana dariyar mugunta a bayanta. Juyawa ta, kafar tana karkarwa, bata san tana fitsari ba. Cikin ɓari ta ce, "Waye?" Murya ce ta ce, "Gani a nan sama." Tana kalla kuwa ta zube ƙasa sumammiya. Abinda bata sani ba kuwa shine basirar Sala ce ta yi aiki. Domin ta iya zane, hakan yasa ta yi zanen kurwa, abinda ake cewa 3D. Ko da ta buɗe idonta a ɗaki ta same ta babu kowa, sai dai ba a canja mata kayan jikinta ba har ta fara zarni. Miƙewa ta yi, jiri na ɗibar ta, ta ji an ce sannu a kujerar da ke ɗakinta. Tana juyowa sai da jirginta ya buga, wata ce zaune da farin kaya irin na nas a jikinta, ƙwayar idonta kore manya-manya, da gani ka san da matsala. Murmushi ta sakewa Ayush ta ce, "Sannu da tashi madam, ni ce mai kula da ke har zuwa lokacin da za ki warke." Yaƙi Ayush ta mata ta ce, "Kina buƙatar wani abu ne?" Ayush ta ce, "Fitsari zan yi." Kama ta ta taimaka mata, ita dai ganin ikon Allah take domin bata taɓa ganin mai irin halittar ta ba. To uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku Abba Effects nake ce muku bisalam, kwana lafiya.